Spikan ƙasan Iran Mohammed Bagher Ghalibaf ya gargaɗi ƙasashen Larabawa, idan ba mu saida mai ba, kuma ba za ku saida ba. Ya yi wannan gargaɗin ne inda shugaba Trump ya yi barazanan cewa za su rusa manya-manyan gadodinsu na ƙasan Iran, sannan kuma power plant na ƙasan Iran shi ma za su rusa shi. Ya ce lalle ba wanda zai saida mai, idan ba mu saida mai ba, to babu wanda zai saida mai. Haka zalika ma foreign minister na ƙasan Iran ya ce eye for an eye, idan kun rusa mana power plant namu, to mu ma za mu rusa power plant na ƙasashen Larabawa, wato Gulf Cooperation Council. Idan kun rusa mana gadodinmu, to kuma mu ma za mu rusa gadodinsu, saboda su suka ba da sansanin sojansu ake yaƙan mu, su ma they are part of the war. Kamar yadda kuka sani cewa ƙasan Iran mashiginin jiragen mai ɗin nan a duniya, wanda take 25% ko kuma 50% na mai da take fita na duniya ake saidawa a duniya yana wucewa ta mashiginin Strait of Hormuz. Kusan kowane rana ana saida 20 to 21 barrel of oil kowane rana. To yanzu kuma yaƙi ya sa ƙasan Iran ta tsaida jirage, ba jirgin da zai wuce. Amerika ta yi ta yi ta yi amfani da ƙarfin sojanta na ruwa, abu ya gagara. Ta yi ta yi duk yadda za ta yi ta ga cewa jirage sun wuce, abu ya gagara. Ta ma ba da umarni ta bi ma illegal way, abu ya gagara. So sannan sun yi gargaɗi wa ƙasar, in dai Amerika ta yi kuskure ta kai musu hari a power plant nasu ko kuma a bridges nasu, to su kuma harin da za su kai shine za su kai irin shi, the same thing abin da aka musu wa ƙasashen Larabawa. Haka zalika Houthis na ƙasar Yemen su ma sun tare wannan mashiginin mai wanda kusan ake fidda mai kusan 9 to 10 million barrel a wannan El that is Bab el Mandeb, wani mashigi ne wanda yana nan kusa da Red Sea, wanda kusan ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashe suke siyo mai, musamman ƙasashen Turai suna siyo mai ta wannan Red Sea ɗin. Houthis sun rufe wannan Bab el Mandeb, sun rufe gun, kuma kusan jirgin Saudi Arabia ma sun harbi jirgin Saudi Arabia, sun yi sinking nashi. Sannan sun yi gargaɗin cewa ba za su bar jiragen Saudi Arabia su wuce ba, saboda sun samu matsala da harin da Saudi Arabia ta kai a Sana'a, babban birnin Yemen. Kamar yadda na gaya muku cewa wayannan Larabawan su suka jawo kansu faɗan da ba naku ba, kuma ku kun shige shi indirectly. Wannan faɗan tsakanin ƙasan Isra'ila ne da Iran. To amma ƙasashen Larabawa wawancin da suka yi shine sai suka ba da sansanin sojansu da sararin samaniyansu wurin a yi amfani da shi wurin kai hari a ƙasan Iran. Iran ba ta da matsala da ƙasashen Larabawa. Larabawa ma ba su da matsala da ƙasan Iran, sai dai kawai delusion ɗin, manipulating ɗin da ƙasan Amerika ta yi wa ƙasashen Larabawa cewa matsalansu ƙasan Iran ne. Amma a hankali sauran daga cikinsu, kaɗan daga cikinsu sun fara gane cewa matsalansu Isra'ila ne, ba Iran ba ne. Har yanzu misali irin ƙasa kamar Kuwait, Bahrain, Qatar, Oman, babu Oman a ciki, United Arab Emirates da sauran ƙasashen Larabawa wanda suka ba da sansanin sojansu da Jordan suna ji a jikinsu daga ƙasan Iran, saboda ƙasa kamar Kuwait yanzu duk wani power plant ɗinta, duk wani rijiyar mai ɗinta, duka ƙasan Iran ta rusa shi, ta ƙone shi ƙurmus. In fact, ƙasan Iran ma tana shirin invading ɗin ƙasan Kuwait saboda ta je ta yaƙi sojojin ƙasan Amerika da suke wannan hotel a Kuwait. Yau nake karanta labarin cewa ma ƙasashen Larabawan Kuwait da Bahrain sun fara zanga-zangan cewa dole ne Amerika su fita musu da ƙasa, su ɗibe sansanin sojinsu su fita musu da ƙasa, ba sa buƙatan su, saboda sun kawo musu tashin hankali da fitina, because sun yi destabilizing ɗin ƙasan. An samu tashin hankali, ƙasa ya rikice saboda Amerika tana yaƙi tsakaninta da ƙasan Iran. Allah sa mu dace.